والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba karatunmu a wannan masallaci na Juma'a na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala da ke kasuwar Kaji a cikin birnin Azare, jihar Bauchi, Najeriya, karatun tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin wannan littafi na Ar-Rahiqul Maktum, bahasun fi siratin nabawiyya ala sahibiha afdalus salati wassalam, na fadilatu Sheikh Safiur Rahman Al-Mubarakfuri rahimahullahu ta'ala. A yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Za mu tashi a darasi na 21 a ɓangaren da yake bayani dangane da zamantakewan larabawan jahiliya kafin zuwan musulunci. Menene suke yi daidai, wanne ne ba daidai ba? Amma mu'amalatu rajuli ma akhihi, amma mu'amalar da mutum yake yi tare da ɗan uwansa ciki ɗaya, wa abna'i ammihi, ko da ‘ya'yan baffanunsa, wato wanda suka fito ciki ɗaya ko ba ciki ɗaya ba, wa ashiratihi, da sauran dangi duka. Fakar kanat muwattada qawiyya, alaƙa ce shimfiɗaɗɗiya mai ƙarfi, tana da ƙarfi, saboda Balarabe yana son nasa. Yana son nasa, inda danginsa ne yana so. Komai kuskuren danginsa, in yana ƙaunansa ba zai ga kuskurensa ba ko laifinsa ba. Sai dai kai bare ya gana ka. Mun karanta a can baya, wa ma ana illa min guzayyati in gawat gawaitu. Haka suke, musamman waɗanda suke kud da kud, amma kuma suna nisa, to sai su fara adawa da juna. Kamar yanzu idan ka zo ka ɗauki da bare-bari da filani da kare-kare da sayawa da gudurawa da hausawa, tushensu ba ɗaya ba ne? Ai, in kai ta bibiya babansu ɗaya ne. Eh? Ina ganin akwai masu ja kama akwai wanda ba su yadda ba. Saboda an ji abin yayi wani bambara gwai. To da Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakari wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ai an riga an gama zance. Daman duniya ta kasu kamar haka ta wajen ɓangaren hayayyafa. Duk wanda ka gan shi ɗan adam a duniya, to asalinsa na farko annabi Adam da kuma Nana Hawwa. Ina ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kaga wannan ya gwada banda aljanu, banda aljanu da iskoki. Inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, lalle mun halice ku daga namiji da mace. Kamar yadda wata aya ta fada, Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci mutane daga annabi Adam, wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaan kathiratin. Kamar yadda aka watsa mazaje masu yawa, haka aka watsa mata su ma masu yawa. To daga nan kuma sai aka fara samun tsukewa har zuwa lokacin da annabi Nuh alaihi salam ya bayyana, yayi wa'azi wa mutanensa, falabisa fihim alfasanatin illa 50 ama. Ya zauna cikin su shekara 1000 yana musu wa'azi, in banda shekaru 50 ne kawai babu. Wasu malamai ma suna ce ya zauna tare da mutanensa ya kai shekara 1000 da wani abu, saboda shekaru 550 ya yana wa'azi. To amma kafin ya fara wa'azi yana da shekara nawa ya fara wa'azi? Mafiya yawa annaba sai sun kai shekara 40.
Annabi Isa alaihi salam ne aka fitar da shi daga wannan layi, da Annabi Yahaya, kamar yadda wasu malamai suke yin bayani. Annabi Isa alaihi salam da Annabi Yahya mun Zakariya. Falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama. Saboda haka shekara 950. Lokacin da yayi ta wa'azi wa mutane, suna ta hayayyafa, suna ta bazuwa, kuma sun samu duniya, suna jin daɗin duniyar, sai suka ƙi yadda da abin da Annabi Nuhu yake faɗa musu. Saboda dama ka'ida, duk lokacin da aka zo aka riƙe gaskiya 100%, mutanen da suka riƙe ta, waɗanda suka biyo bayan su zai yi wahala su riƙe kamar yadda na farko suka yi. Kaso na uku ma zai yi wahala su kai kamar kaso na biyu. Ana baya-baya ne ana sassautawa. To ƙarshe da suka ki karɓan wa'azi, kun ga ai addu'a yi mai gaba ɗaya, rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibada wala yalidu illa fajiran kafara. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce abin da ya faɗa a cikin addu'a haka ne, saboda haka bari ya turo ruwan tufa na mai gaba ɗaya. Waɗanda suka tsira ba su wuce mutum 8 ko mutum 80 ba. To koma mutum 8 ne ko mutane 80 ne, an ce ka kaf gaba ɗaya zuriyan su lalacewa ta yi, zuriyan Annabi Nuhu ita ta sake hayayyafa a bayan ƙasa. Ina fata an gane. Ta wajen ‘ya'yansa Hafisu ya fi su da wane ne, kamar yadda ake faɗa a cikin tarihi. To duniya ta sake bunƙasa. Daga nan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo Abul Anbiya, shine Annabi Ibrahim alaihi salam. To shi zuriyarsa manyan mutane ne suka fito a ciki, mafiya yawa manyan mutane. Kaga wannan ya gwada zuriyar Annabi Nuhu ta ci gaba da hayayyafa. Yasa a ciki kuma sai aka sake samu waɗanda ire-irensu ne Annabi Nuhu alaihi salam ya yi musu addu'a a zamaninsa cewa rabbi la tazar alal ardi min alkafirin dayyara. Saboda zamani yayi nisa, wasu kafircinsu ma yafi na farko, yafi na mutanen farko. To don haka idan aka koma duk za a samu tushen da ne. Zan sake maimaitawa, da ba filatani, da ba barbare, da ba karkare, da ba an gashe, da ba sayi, da ba guddure, da ba haushe, da ba zarbame, da ma koma wane ne, wa haddis wala haraj. Ai duk tushen su ɗaya ne. Ko da yake Yaruba suna ce su ‘ya'yan Oduduwa, Oduduwa kuma from Yemen, ko kuma Hausawa baya jidda, baya jidda daga Bagadaza, su kuma bare-bari Larabawa daga Larabawan daga Libya ko Misra, zuriyan Amr bin abin nan, Amr bin al-As. Ai akwai wanda masu ka faɗi haka suka ce bare-bari zuriyan Amr bin al-As, domin shine ya shigo Misra, tunda su sun fi kusa da gabas. To kowa ne ya tashi yana ƙoƙarin danganta kansa, in ma Yemen, in ma Syria, in ma Misra, in ma ina ne, yana neman me? Yana neman martaba. Amma duk in ka bi uban guda ɗaya ne ko kakan guda ɗaya ne. Ya sa wani mawakin Laraba yana cewa kullum yadda'i waslan bi Laila wa Laila la tuqirru lahu bi zaka. Idza ishtabaka dumu'un fi jufunin tabayyana man yabki mimman tabaka. Yahudawa da suka zo kana taɓa su sai suna ce addinin da suke yi addinin Annabi Ibrahim ne saboda darajar da ya samu a duniya, kuma ƙarya ne. Tunda shi bai san ma Yahudancin ba, bai san ma bani Isra'ila ba, zuriyarsa ne amma bai san su ba, saboda bayansa ne. Nasara kuma ana taɓa su su ma sai su ce Annabi Ibrahim shine kakansu. Qurayshawan Makka masu bautan gumaka wanda Amr bin Luhayy al-Khuzai ya ɗora su a kai bayan sun sake addinin Annabi Ismail alaihi salam.
Su ma suna ce duk da mushrikancin da suke yi na bautan gumaka, suka ce su ma Annabi Ibrahim shine jagoransu. Sai Allah ya kareta su cikin Bakara, me ya ce? Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikeen. Saboda haka ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan wala mushrikiyan walakin kana hanifan muslima, walakin kana muslima. Ina fata an gane. Kusan muna tafiya da fassara ne haka, ba kowane abu ne za a fassara shi ba. To don haka su suna kulawa da ‘yan uwantakansu su ya su, amma idan abin ya bazu kuma sai a zuwa na fada. Kamar yadda in ka je ka samu gungun Filani da bare-bari a waje guda, sai ka ji suna faɗa ko akan wajen shan ruwa, ko akan gonakai, ko akan filaye, ko wani abu makamancin wannan. In ka je ka samu Sayawa da Filani, su ma suna rikici akan menene gonakai, ko akan wajen zama, ko wani abu makamancin wannan. To duniya ta bunƙasa kenan. To su ma Laraba zamanin jahiliya haka ne. Na'am. Mala ya ce, fakar kanu yahyawna lil asabiyyati al qabaliyya, sun kasance suna rayuwa da ta'assubanci na kabilanci, wa yamutuna laha, kuma suna iya mutuwa saboda haka. Shi yasa wata rana Annabi yake gargaɗi lokacin da rikici ya faru tsakanin mutumin Madina da kuma wanda ya hijira ya je birnin Madina, muhajir da al'ansar. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce, ya ku baki, ku zo ku taimake ni. Sai ɗayan ya ce, ya ku ‘yan gari al'ansar, ku zo ku taimake ni. Saboda haka duk sai suka fito. Sai aka sanar da Annabi cewa fa ga rigima fa. Shine sai ya fito ya ce, yanzu da'awan jahiliya za ku kawo mana bayan musulunci ya haɗa kanku? Ya lal muhajirin wa ya lal ansar. Saboda abin nan ɗin neman gudumawa, ya ce wannan jahiliya ne. Saboda haka laisa minna, baya daga cikinmu duk wanda ya yi kira zuwa ga tribalism, ƙabilanci, baya daga cikinmu, kuma ba addini ba ne. Annabi ya ce ko ba zai shiga aljanna ba duk wanda ya mutu a bisa ƙabilanci. Yaza in za ka yi na ɓangaranci ko kai ka ce ɗan ɓangare kaza ne bari ka yi kaza, to in ka je lahira za ka yi bayani ko menene ka yi, in ka je lahira za ka yi bayani. Na'am. Sannan kuma wa kanat ruhul ittima, sai dai ruhi na haɗuwa sa'ida bainal qabilatil wahida, wannan yana jagoranci a tsakanin kabila guda ɗaya, tazidu hal asabiyya, wanda kabilanci yake ƙarfafa ta. Wannan mun yi bayani. Wa kana usasun nizamil ijtima'i, wato ya kasance tushe na tsarin zamantakewa, huwa al-asabiyyatul jinsiyya war rahim, ita ce kabilanci na jinsi da kuma dangantaka. Ar-rahim shine zumunci. Yaza kamar yadda kullum nake fala, wannan mai littafi yayi amfani da kalmomin larabci masu kyau, kuma larabcin zamani da na da. Saboda haka mutum ya kiyaye zai taimake shi. Na'am, yana da jaddada mana cewa suna ba da muhimmanci ga kabilunsu. In dai ɗan kabila ne to yana son yan kabilansa. Sannan kuma idan ɗan uwa ne yana son ɗan uwansa saboda zumunci. To musulunci abin da ya rusa shine kabilanci wanda yake babu alheri a cikinsa, babu addini a cikinsa. Kuma musulunci ya ƙarfafa zumunci. Zumuncin nan ko da ɗan uwanka yana zagin ka ko yana maka ko menene, inda ka tashi masa alheri ka masa kawai, ka bar shi da abin nan ɗinsa da damuwansa. Wani ya zo wajen Annabi ya ce, ‘yan uwana ina sadar da zumunci suna yankewa, ina kyautata musu suna munana mun, ina musu kaza suna musu kaza. Manzo Allah ya ce, la in kunta kama qulta, idan har ka kasance kamar yadda ka fala, wa ka annama tusiffuhumul malla, su ne ka bar su cikin damuwa, wala yazalu ma'aka min Allah zahirun, kai ba za ka gushe ba, akwai mai taimako daga wajen Allah yana tare da kai. Saboda haka kar ka damu. A yi ƙoƙari a sadar da zumunci. Duk wani lokaci kun ga dangi Wato ba su da kirki wasu dangin, kuma bakar maganansu ta fi tada wa mutum hankali. Za ga mutum kana masa goma na arziki, amma in ya yanka maka magana sai ya gwada cewa kamar dama Allah ya riga ya yi shi ne don ya ɗora nauyinsa akan kafalanka. Alhali kai kana yi ne fa don ka taimake shi kawai tsakani da Allah, saboda dangantaka. To irin wannan kar ka saurara, ka toshe kunnenka. Duk abin da za ka yi na alheri kawai ka yi abinka, shikenan. Na'am. Wa kanu yasiruna ala al-masali sa'ir, sun kasance suna tafiya ne a bisa misali wanda yake mai gudana. Al-masal kaman mu ce karin magana ko magana masu hikima. Akwai al-amsalul arabiyya, su ma suna da irin wannan karin magana na larabci ko maganganun masu hikima. Wani lokacin an faɗa za ka ga zahirin ba haka, kaman a ce guntun gatarinka ya fi sari ka bani. To kaga wanda ba jin Hausa sosai sai ya ce to wato da guntun zan ta yin haka, eh ka je da fahimtan haka, amma ana nufin duk abin da kake da shi ma bai takara ya karya ba, to yi ƙoƙari ka ɗan rage makanka wahala, ba sai ka jira wani ya gama nasu ba. Wani ya ga dama da ke ta sai ya rinka yi yana zama, ko ya ce shi ba zai yi ba sai lokacin da ya ga dama, har lokaci ya kure. Kai kuma kana da guntun gatarinka ba ka yi komai ba. Amma waɗanda suka karanta Hausa ana ce ba haka ake nufi ba, saboda guntun gatarinka ya fi sari ka bani, wato kamar maganan masu hikima ne a cikin rayuwa, karin magana tana kunshe da bayanai da yawa. Na wannan maganan ita ce unsur akaka zaliman aw mazluma. Annabi ma ya fala a cikin hadisi, ka taimaka ma dan uwanka yana azzalumi ko wanda aka zalunta. To su a zamanin jahiliya in shi ya je tsokano fada suna goyon bayansa, idan shi aka zalunta ƙwarai da gaske suna goyon bayansa. Unsur akaka zaliman aw mazluma, ba ruwansu. Alal ma'ana al-haqiqi, a bisa ma'ana ta haƙiƙa, min gairi ta'dil alladhi ja'a bihi al-islam, ba tare da gyaran da musulunci ya zo da shi ba. Musulunci ya gyara. Min anna nasra zalimi, annabi ya ce taimakon wanda aka zalunta ko wanda ya yi zalunci shine kaffuhu an zulmi, ka hana shi zaluncinsa, ka hana shi zaluncinsa. Tunda annabi ya ce unsura kaka zaliman aw mazluma, sai sahabbai suka ce a, suka ce to ai wannan an zalunce shi a fili yake, azzalumi ma a taimake shi, wato ya ci gaba da zalunci. Manzo Allah ya ce a ba haka ba ne, ku hana shi zalunci kun taimake shi. Taimakon kenan. Don ba haka ba wani zai jawo muku jangongo. Wani aka ƙyale shi yana zalunci zai ja fitina wa mutane ne da musiba iri daban-daban. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ai in kun bar ja'iri a tsakaninku to zai jawo muku fitina ne, wanda bai san hawa ba bai san sauka ba ma zai shafe shi. To duk da haka, illa anna tanafusa, sai dai tsere-tsere wajen neman matsayi fi sharfi wa su'dade, wajen neman daraja da ɗaukaka da jagoranci, kasiran ma kana yubdi ila al-khurubi bayna al-qaba'il. Sau da dama shine yake kaiwa ga yaƙe-yaƙe a tsakanin kabilu, allati kana yajma'uha abun wahid, wanda zaka samu babansu ɗaya ne, can kakansu guda ɗaya ne, amma daga baya da yake sun hayayyafa sai su zo kuma suna yaki a tsakaninsu. Kama nara zalika bainal aus wal Khazraj, kaman al aus wal Khazraj. Aus da Khazraj fa wa da kani ne, suka zo ɓangaren Madina suka zauna. Kowannensu sai da ya kafa unguwa guda da zuriya masu yawa, sai shaidan ya shiga tsakaninsu. Su ne a kawalun nabi sallallahu alaihi wa sallam, ɓangaren wato kawunaye na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da rikici ya shiga tsakaninsu, suka zo suka yi rikici akan mace neman aure, wannan yana nema a nan, kawai wani ya faɗi magana, wancan ya faɗi magana, suka yi ta yaƙe-yaƙe, aka kashe mutane. Akan raƙumi ma sai da suka shekara wajen 40 suna yaƙi. Akan raƙumi guda ɗaya, raƙumin wani babban mutum an je an sare shi, Aka zo aka yi ta sassare mutane. Sai Allah ya kawo musulunci. Wasu daga cikinsu ba su wuce mutum shida ba, su suka zo birnin Makka a lokacin musulunci yana shekara ta shida ko ta bakwai da zuwa duniya maka kaf gaba ɗaya kenan, shida ko ta bakwai ko ta takwas haka a nan tsakani. Tunda daga zuwan mutanen Madina na farko zuwa hijiran Annabi shekaru 3 ne. Kun ga kusan shekaru 10 kai. Haka ne. Zabi a shekara ta 10 Annabi ya tafi Ta'ifa. A shekara ta 10 Nana Khadija ta rasu. A shekara ta 10 Abu Talib shi ma ya bar duniya. A shekara ta 10 Banasare na farko yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. A shekara ta 10 aka yi Isra'i da Mi'raji da manzo Allah. Shekara ta 10 aka tsaga ƙirjin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa hadith wala haraj. Da suka zo, su waɗanda suka zo sun zo neman goyon baya ne domin su yaƙi ‘yan uwansu a cikin birnin Madina. Suna shigowa birnin Makka sai suka samu Annabi yana wa'azi. Da suka saurara sai ɗaya daga cikinsu, wani abin mamaki, ƙaramin cikinsu sai ya ce musu, haza khairun, wannan shi ya fi alheri daga abin da kuka zo nema na goyon bayan waɗansu ‘yan ta'adda su taimaka muku wajen halakar da ‘yan uwanku a cikin garinku. Ya ce, ni na ganin mu karɓi wannan dawa, muka karɓi wannan dawa shine zai haɗa kanmu. Shine suka je suka bayyana ma Annabi ga sunna, ya ce, to wato shikenan. Ya ce, amma ku ɓoye. Suka koma birnin Madina, suka fara yaɗawa. Da shekara ta zagayo, sai aka samu mutane 12 amintattunsu. Duk lokacin da aka fara gudanar da abubuwa kan samu masu tunani ne, ko akwai yari, in an samu wani mai baki da wani wawa da wani baki daje, ka san duk ana samu abin da waɗannan ba a lissafin su, don za su kawo matsala. Wannan yana faɗin strategies ne ko policy ne na rayuwa. Mutane 12 da suka zo suka yi ƙulla yarjejeniya da Annabi, ya ce shekara mai zuwa ku sake dawowa. Shekara mai zuwa suka zo da mutane 72. To a lokacin ne 72 suna ji suna da ƙarfi, suka ce yanzu kan ka koma birnin Madina. A cikin waɗannan yan shekaru aka fara samun ɗan haɗin kai, wani abin mamaki. Tunda musulunci ya fara shiga, shine har Abdullahi bin Ubayy bin Salul, shugaban munafikai, yayi tsammanin za a sallama masa a baki sarkin Madina. Diran Annabi a birnin Madina ya wargaza wannan. Shi yasa shi kuma ya ce to har abada ba zan bi shi ba. Amma da Annabi bai yi hijira ba, da bai zo ba, kaga Abdullahi bin Ubay bin Salul yutawijuhu, shi za su naɗa shi. To na farko sun karɓi musulunci, shekara ta biyu an samu mutane 12 sun zamo abin nan, shekara ta gaba an samu mutane 70 da wani abu. Annabi ya zabi annuqaba a cikinsu suka zamo manyan wakilansa. Shikenan sai musulunci ya fara haɗa kansu, kamar yadda Alkur'ani ya faɗa, law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Yanzu ko mutane da suke taruwa nan, kuɗi ne ya tara mutane? Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake tara mutane, ba kuɗi ne yake tara mutane ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa maka zukatansu, law anfaqta, da za ka kashe dukkan abin da ke cikin ƙasa naka ne, ka ɗauka ka bayar don ka haɗa kansu, kansu ba zai haɗu ba. Sai Allah ya sauwake maka, ya sauwake maka kuma saboda musulunci ne ka ji daɗin karantarwa. Yasa yanzu an zo ana warewa za ka samu muna da kare-kare, muna da bare-bare, muna da wane ne Filani. Eh, ba mamaki a cikin kuma akwai angasawa. Mai yiwa ma akwai aini. Allah ya taimake mu. To haka abin yake. Na'am. Al-Aus wal Khazraj. To sai Allah ta'ala ya kaddara gwamnatin Islama sai ta dawo ma tsakanin al-Aus wal Khazraj.
Kuma suka taimaki musulunci har Allah ta'ala ya ba su suna na al'ansar. To maganan cewa kai da kabilan Ausu ne, kai da kabilan Khazraj ne ma ya bata. Sai dai a cikin tarihi na malaman hadisai. Za ka ji an ce al'ausi to daga kabilan Aus, al-Khazraji daga kabilan Khazraj. Saboda ana kiyaye wannan tarihin. Ga Absu wa Zubiyana, ga kabilan Absu da Zubiyana, wa Bakar wa Taglib, da kabilan Bakar da Taglib wa gairiha, wanda yake duk tushen su ɗaya ne amma suka wayi gari suna ta faɗa a tsakanin su. Amma alaka bainal qaba'il al-mukhtalifa, amma alaka da ke tsakanin kabilu daban-daban, fakar kanat mufakkakatal awsali tamaman. Wannan kan a warware yake gaba ɗaya. Mun yi bayani a can baya. Wa kanat quwahum mutafaniya fil hurubi. Karfin su yana karewa ne a wajen yaki. Illa anna rahaba, sai dai saboda tsoro wal wajal da ainihin firgici min ba'd taqalid wal ada, daga waɗansu taqalidanci da al'adu al-mushtaraka bayna ad-dini wal qurafa, wanda suka yi tarayya akai na abin da ya shafi addini ko kuma kurafa. Kurafa shine saci faɗi ko wani camfi. Rubbama kana yukhaffifu min hiddatiha wa saramatiha, wani lokaci yana sassauta kaifin wannan abin da aminsa. Wato in an samu sun ɗan yi ishtiraki akan wani abu, to sai su ɗan sassauta. Shi yasa waɗansu suke ganin Amr bin Luhai al-Khuzai da ya kirkiro gumaka, sai ya ce mutanen ɓangare kaza ga gunkin ku. To wajen bautan gunkin ba za su yi fala ba. Kabilu daban-daban sai su haɗu. Amma dai ba daidai ba ne. Kai abin da kake gani shi zai haɗa kan mutane, in ba abin da Alkur'ani ne yake gani ko hadisan annabi ba to shirme ne. Saboda baka yi baka kirkiro wani abu wanda zai haɗa kan mutane, sai abin da shari'a ta goyi baya. Na'am, wa ahyanan wani lokaci kanatil muwalat, akwai walitaka, wal hal, akwai wato rantsuwa na yarjejeniya. Suna da wani abu guda. Idan suna son su ƙarfafa alaka, sai su ce to waɗannan kufila ne da waɗannan gudurawa, sai a kira shugabannin waɗannan, shugabannin waɗannan, sai su zauna su yi yarjejeniya kamar rantsuwa ne, sai a sa hannu. To in an kawo farmaki ma waɗannan, waɗannan za su taimaka musu, in an kawo farmaki ma waɗannan, waɗannan za su taimaka musu, wani lokaci har da gado. To kaman an kashe adawa da yaƙi kenan har abada. A zamanin jahiliya ko waɗanda suka yi haka. Wata ba'iyya, sannan kuma akwai biyayya. Je mun yadda ku ɗin nan ku ne Allah ya ba ku shugabanci, mu muna goyon bayan ku. Saboda bala'i, suna da bala'i a wajen yaƙi ko wani abu makamancin wannan. To wani abun ka samu ya fi ƙarfinka ko wani ya fi ƙarfinka, ba dole ka bi shi ba. Eh, shine wata ba'iyya. Wanda yake tufdi ila tima'il qaba'il almutagayyira, wanda yake kaiwan haɗuwa, yake kaiwa ga haduwan kabilu daban-daban. Wa kanat al-ashhurul hurum rahmatan wa auna lahum ala hayatihim. Kun ga watanni masu alfarma, wannan tun zamanin jahiliya suna kiyayewa. Watanni masu alfarma wato sun kasance masu taimakon su ne a bisa rayuwansu, mai tausaya musu ne, rahama ne gare su. Daman kuma Allah ya faɗa, inna iddata shuhuri inda Allah suna ashara shaharan. Watanni a wajen Allah fi kitabillah guda 12 ne, minha arba'atun hurum. A cikin su akwai watanni guda huɗu, su waɗannan masu alfarma ne. Da maza Allah ya tashi lissafi sai ya ce me, da wani wata da wani wata, eh, da Zulqada da Zulhijja da Muharram, ya ce da me, wa Rajab Mudar baina Jumada wa Sha'bana. Annabi ya ambaci wata na 11 da 12 da wata na 1, sannan sai ya ambaci Rajab, shi daban yake. Waɗannan watanni uku a jere suke, ƙarshen shekara da farkon shekara. To a lokacin da suke samun walwala, domin kowane balarabe yana girmama wannan. Sukan ajiye makamansu, hatta maki a gaba za mu samu suna kiransa abin nan, suna cire menene al'asinna, Munassilul atilna, maki sai su cire tsinin karfen da ake sawa, sai su cire tsinin. Watanni masu alfarma sun shiga kenan, Zulqada ko Zulqida da Zulhijja ko Zulhajja da Muharram da Rajab. Amma idan ba ku manta ba, an samu waɗansu daga cikin zuriyan Annabi Ismail da suka ji wuyansu ya yi ƙarfi, sai suka ba da dama ma kansu suna iya canza wannan hukunci na al'ashurul hurum, su ɗauka daga wani wata wani wata su mayar da shi wani wata, saboda suna gadaran su jikokin Annabi Ibrahim ne. Mun karanta zuwa can baya, shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innaman nasi'u ziyadatun fil kufri. Wannan kafirci ne, yadda Allah ya ajiye abu to ba mai canzawa. Saboda haka har duniya ta nade waɗannan watanni suna nan suna da alfarmansu. Fala tazlimu fihinna anfusakum. Ubangiji ta'ala ya ce kada ku zalunci kayukanku a cikin waɗannan watanni. To a zamanin jahiliya waɗannan watanni suna taimaka musu. A cikin watannin mutum zai haɗu da wanda ya kashe babansa ba zai taba shi ba. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya hurumin Makka haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim. Mutum zai haɗu da wanda ya kashe ubansa a jikin ɗakin Kaaba a haramin Makka ma ba zai taba shi ba. Yana fita kuma sai bala'i ya kaure. To shine malai yake ba mu labari. Duk da rikicewansu watanni masu alfarma sun taimaka musu. Wa husulu ma'aishihim, da kuma samun abubuwansu na rayuwa. In ka je an ce maka ma'isha, abin rayuwa, kowa yana da hanyar rayuwarsa. Za ka samu wani ɗan kasuwa ne, wani manomi ne, wani ma'aikacin gwamnati ne, wani mai sana'a ne, wani ɗan kame-kame ne. Ma'isha kenan. Jami'in sa ma'aish. Fakar kanu ya'manuna fiha tamam al'amn, sun kasance suna samun aminci, cikakken aminci, li shiddati iltizamihim bi hurmatiha, saboda tsananin lazimtuwansu da haramcin waɗannan watanni, babu yaki a ciki, to ba sa yaki a ciki. Yaqulu Abu Raja al-Utaridi, Abu Raja al-Utaridi yana cewa idza dakala shahru Rajab, idan watan Rajab ya shigo, gashi yana ɗan tsakani, kulna muna cewa munassilul atinna, mai cire tsinin maki, fala nada urumhan fihi hadida, ba ma barin maki a kansa akwai tsinin mashin na ƙarfe, wala sahaman ko kifiya fihi hadida, a samansa akwai tsinin kifiya, illa na za'anahu, fa a ce mun cire shi, wa alqainahu, mun jefar da shi shahar Rajab, watan Rajab da sauran watanni masu alfarma, wa kazalika fi baqiyatil ashhuril hurum. Sun ga gwada muka cewa akwai zaman lafiya. Kaga wani abin mamaki kenan. A jahiliya suna kiyayewa, sai dai kawai dan gangancin da suka sa a ciki. Wa qisar al kalam, mala ya ce a taƙaice shine samari. In ka ji an ce qisar al kalam, to samari. An al halata al ijtima'iyya, lalle hali na zamantakewa, kanat fil hadid min ad-da'f wal imaya. Inda ya zamantakewa ne tsakanin kabilu, to yayi ƙasa ainu, ga rauni ga makanta. Fal jahalu daribun atnaba, ga jahilci wanda shi wato jahilcin da ya buga ɓangarorinsa daban-daban, magana ce cikin magana. Amma dai na fassara kai tsaye, a ce jahilci ya buga atnabahu ɓangarorinsa daban-daban, ba adnabahu ba ko jawanibahu ba, atnabahu, eh, tanab. Kamar yadda wani mawakin Larabawa yana cewa alala yajhalan ahadun alaina fa najhalu fawqa jahalil jahilina idza balaga alfitamu lana sabiyyun takhiru lahu aljababuru sajidina. Ya ce duk wanda ya musu kayan kara to za su yi masa na itace. Kaga wannan ya gwada babu haƙuri kenan. Yace mu duk wanda ya mana jahilci, inda ya mana ƙauyanci, wallahi ƙauyanci za mu masa. Alhali musulunci shi kuma ba haka ya ce ba. Mai musulunci ya ce idfa billati hiya ahsan wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wama yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Akwai haƙuri, akwai haƙuri. Wani lokaci sai ka danne zuciyanka, fasfahi safhal jamil, shi kuma sai ka kau da kai. Abin yana daminka sai ka kau da kai, inda hali ma ka bar wajen. Don ba haka ba, in ka tashi ramako ba zai yi kyau ba. Wannan ana kiransa jahilci. To shi yasa ni ina cewa yana da kyau wani lokaci malamai su ringa adopting din abin da suke dan ƙoƙarin karantawa. Eh, akwai wani malami ne, babban malami ne, da aka yi wani abu, in ka ji ashar ɗin da yake rugawa, na ce kai, wato na tsorata. Ashar manya-manya. Na ce to ni na rasa ma me zan ce, saboda bai kamata ba. Dole ya rinka danna zuciya. In baka danna zuciyanka ba, to kayi abin da jahiliya suke yi. In ka danna zuciyanka kuma, musulunci ne da karantarwar musulunci shi ya danne ka. Eh, kamar yadda wani malami yake cewa, duk da kuke ganin mu na wallahi kowa ma faɗan iskan kansa ne. Kawai Qur'ani ne da hadisi ya sa muka yi laushi. Ko ba ga ba? Eh, amma kowa ma ɗan iskan kansa ne. Allah ya kyauta. Na'am. Wal khurafatu laha jawla wa saula. Eh, camfe camfe suna ta yawa tsakanin mutane. Wannan ma kalma ce da Larabci domin su gwada balaga. Jaula wa saula. Wannan su ya'ishuna kal an'am. Wani lokaci mutane suna rayuwa kamar dabbobi. Wal mar'atu tuba wa tushtara. Mace ana sayar da ita, ana sayanta. Amma yadda mafiya yawan bayi mata, har kawai wanda ya fi wani ƙarfi zai je ya mamaye kabila. Kamar yadda ire-iren waɗannan yaƙe-yaƙe suka shigo nan. Ai da farko yaƙin Sheikh Usman bin Fodiyo jihadi ne, amma daga baya sai aka mayar mallakan bayi ne da mallakan ƙasashe da gwada ƙarfin mulki. Sai ga basarake ya tara zinariya masu yawa, talakawansa suna cikin talauci. Mazala sallallahu alaihi wa sallam an aka tara ganima, ba tarawa yake yi bayan ya babba da wanda za a ba su kuma ya tara ai ta ajiyewa ba, a'a. Duk wanda ya zo da damuwa da menene zai ɗauka ya baki da zakka. Alkur'ani ya ambata. Amma ba wai kai ta tara abu, kai ta tara abu. A da mutum sai ya mutu, basarake sai ya mutu, duk zinarin da ya tara da shi za a je a fitsine shi. Ba gashi na samu a ƙasar Misra ba, har yanzu akwai waɗansu fara'ina, fir'aunoni na ƙasar Misra da aka fitsine su da zinare. To ba Misra kaɗai ba, har da ƙasashe da yawa ana tono su a cikin ƙasa. Kwanan nan ma an ce akwai wani malamin Nasara wanda ya mutu, sai wani ya ba da gudunmawar mota, suka haɗa masa ko miliyan nawa ne, wai ya samu kuɗin kashewa in ya je lahira. Sai wani ya ce to duk an tara ko miliyan 12 ne, ya ce ni ku bani don sa akawun don masa transfer domin kada je da. Ya ce a hanyar lahiran ma akwai yan fashi da makami. Kaga shi yana ɗaya daga cikin yan fashi da makami. Eh, yanzu wani musulmi ne zai yadda a je a bitsine shi, a je a bitsine ka da mota mai tsada, ko a je a bitsine ka da abun nan? Hatta likkafani idan aka nema maka mai tsada, duk wanda suka ba da shawarin hakan sun je lahira sai sun yi bayani. Eh, likkafani an yi wa mutum mai tsada da alfahari, an bar shi cikin damuwa. Lokacin da ya zo duniya da me ya zo? Ƙaruna da zai zo duniya da kuɗi ya zo a hannunsa? Ko wani ɗan salala da zai zo duniyar Najeriya sai ya riko kuɗi? Ai ba wanda ya zo da sisi. To haka kuwa zai tafi babu sisi. Allah ya kyauta. Na'am. To wal mar'atu tuba'u wa tushtara wa tu'amalu, ana mu'amala da mace kal jamadati ahyanan, yadda ka san wani tsandareren abu, concrete. Concrete shine abin da bai da rai. Kamar yadda suke fada concrete now, da aka gan shi gashin nan jim sai yadda aka juya ta. Yasa wani lokaci zaka ga ana ce mace ta yi biyayya wa mijinta ko ma yaya ne.
Ko tana sallah ya kira ta ta yanke sallah. Sai ya ga maza su suna ƙoƙarin ibada, mata ba sa ibada, kullum suna cikin wahala. Ba daidai ba ne. Akwai ibada na Allah ba a sauke mata ba, sai ta yi. Sannan akwai biyayya ga mijinta. Wala alaka bainal umma wahiyatun mabtuta, alakan da ke tsakanin al'umma wofantacciya ce, yankakkiya ce. Wa ma kana min al-hukumati, kuma duk abin da aka samu na hukumomi na can sama su kuma fajullu hammatiha, su kuma babban damuwansu mil'ul khaza'in, su cika taskunan su min ra'iyatiha, daga talakawansu su matse su sai su cika jakakkunan su. Eh, ko waɗansu a yanzu ana samun shugabanni za ga suna da kuɗi da yawa, suna ganin mutane suna kuka da talauci suna ta dariya. Mutumin da ya shekara 70 ko 80 da biliyoyi, me zai yi da su? Eh, sawa'un kana shugabanci na gwamnati ne ko na siyasa ko na sarauta, amma mutanenka ba za su ba da shaidan kana fidda zakka ba, ba za su ba da shaida kana taimako ba. Kana ganin ka je lahira sai Allah ya ƙyale ka da wannan rawanin ko da alkyabba, da me za ka yi gadara in ka je? Tunda komai kulinka komai matsayinka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara yadda za a take ku fatan quratan gurla kama bada'akum ta'udun wa adan alaina inna kunna fa'ilin. Allah ya kyauta. Na'am, aw jarri al-hurubi ala manawi'iha, ko kuma su ta jawo yaki ga 'yan adawansu. Munawi'iha shine 'yan adawansu. Suna shugabanci, suna amfani da talakawa wajen jawo yaki. Yanzu abin da yake faruwa a Sudan kenan. Abin da yake faruwa a Sudan, abin da yake faruwa a Libya, abin da yake faruwa a Tunisia, abin da yake faruwa ko a Iraki ko a ina ne, duk maganar shugabanci ne. Kuma ko Najeriya jam'iyyun nan gaba ɗaya, duk in ka ɗauko manifestos nasu, babu wani bambanci. Babu wani bambanci tunda ba mai aƙida. Eh, in gwamnatin kwaloluwa ga inda take, to kai an zaɓe ka wancan fati zaka koma wancan, saboda baka da aƙida. Ga masu yawo nan da nan da nan, kun san karatu fa dama haka yake. A bugi nan, a bugi can, a bugi ni ma ina dukan kaina. Yawa, don karkace wa'azin yana karewa kan abin nan, amma babu kiran suna. Yawa, wanda ya san yana yi ba daidai ba ya sani. Allah ya sa mu dace. Alhala al-iqtisadiyya. To yanayin tattalin arzikin su fa. Ai mutanen da ka ji su ga yadda suke, zaka samu tattalin arzikin su bai da ƙarfi. Duk inda ka ji suke da zaman lafiya, zaka ji tattalin arzikin su yana da ƙarfi. Yanzu dan barazanan nan da shugaban Amerika yayi, waɗansu sun ce a'a suna ƙoƙarin za su janye jarin su a Najeriya. Dama ko da bai kawo hari ba. Amma mu muna ce an kawo harin ba mu kale za mu bismillah ya kawo harin. Ai ba mu kale za mu mutu ba. Eh, ba mu kale za mu mutu ba. Yanzu waɗansu dubbai 'yan Najeriya da aka hana su biza, an ba su biza ma aka soke. Yanzu kai kana nan kana alimari, me ka sani? Me ka san me yake gudana? Amma su suna can suna cikin damuwa, kai menene damuwanka? Kai kan ba ka yi nomanka ba? Ko kana ta aikin agaji ba ka yi noma ba? Eh, saboda yana karantawa ne sai na ga wai abin nan ana ce musu su yi haƙuri kawai su dawo Najeriya. To problem ɗin shine da yake su can tattalin arzikinsu yana da ƙarfi, ba za su iya dawo Najeriya ba, ko sun dawo ba za su iya zama ba. Kamar tikare ne a Saudiya, ɓuya yake yi, ba zai fito ba sai da daddare. Akwai wuraren da bai isa ya je ba, yana zuwa za a kamo shi a dawo da shi Najeriya. Amma ya gwammace da haka, saboda duk abin da ya samu in ya turo Najeriya aka canza, za a iya saya masa babban fili a inda baka tsammani, za a gina masa gida, za a yi masa kaza. Kuma can babu maganan yunwa. Eh, mutumin da ya fito daga masallaci zai tafi gidansa, ko wani balarabe ya fito daga gidansa, daman kuɗi ya riga ya dame shi.
In ya ga wani haka alarme, menene? Ya ce ju, ya ce ju, ya ce ta. Ina yunwa ne da meka, to zo. Irin masu shagunan nan, masu abin nan din abinci, sai ya je ya rubutu ya ce abin nan, ya ce to sau nawa kake son ka ci abinci? Kaga su kuma ba su da haɗama irin namu, domin duk bakin ka in ka je sai ka sassauta ma cikin ka, wallahi. Wallahi kuwa. A ce wai ka ci da safe da rana da daddare, ba zai yi ba. Ya ce wani irin abinci kake so ko menene, to ku ringa bashi. Sau biyu yake so ko sau uku, sai ya sa hannu. Duk ƙarshen wata, shi ba sai ya zo ba, kawai zai karɓi abin nan nasu sai ya tura musu. Shi kuma wannan karɓa zai yi. Kun ga bai tambaye shi daga ina kake, me ya kawo shi, ba ruwansa. To shi kuwa in ya dawo Najeriya yana hannun kawunsa ko baffansa, to shi ma fama yake yi da ƙannensa. Yaushe zai ji da shi? Ka gani, ga rashin zaman lafiya. Kana kwance a gidanka, wallahi hankalinka ba kwance ke ba. Su ko za su iya mantawa su bar kofansu a buɗe ko kwana nawa ne, ba za a taɓa sata ba. In ba don haka ba, irin wannan gadin ɗin nan na cikin gari da ake buɗewa, za ga wata ciyawa ne da menene, sai ga mutum ya je ya yi shimfiɗinsa kawai ya kwanta, saboda ruwa yana bulbula a wajen da rana, da daddare sai su kashe. Zuwa wani lokaci ya ɗan shanye waje ya yi sanyi, sai su je su saka shimfiɗinsu sai su kwanta har gari ya waye, sai asuba tukuna zai tashi. Za ka yi tafiya daga bangon Saudiya zuwa bangon Saudiya, baka tunanin kidnappers, baka tunanin wani ɓarawo, sai dai kawai ka yi tunanin ka saba ma dokan ƙasan, kyamara na ɗaukan ka. Kana saɓawa, kyamara zai ɗauke ka, yana ɗaukan ka zuwa waɗansu 'yan mintuna, daman wayanka ka riga ka yi rijista da sunanka, sai su ce ka yi mukalafa kaza, taronka kaza ne. Idan ka je gaba za ka samu inda za ka biya tara. Idan ka yi awa kaza baka biya taron nan ba, hukuma za ta kama ka. Kana zuwa sai ka je ka biya tara, sai ka wuce gaba, za ka sake. To don haka in aka samu rashin zaman lafiya, to tattalin arziki ba zai yi kyau ba. Wallahi Najeriya nan da kuke gani ba wai babu kuɗi ba ne, tsaban fitina ce kawai. Ai kuna ganin duk wanda ya je can sama ya samu lalitan ya riƙe, bayan waɗansu shekaru idan ya sauka, kuna ganin talauci tare da shi? Sai dai wani lokaci abin takaici waje ake kaiwa. Sai ya ce ai dangi ba su da gaskiya, maciya amana ne, mutanen ƙasa maciya amana ne. Shi ne fa rikakken maciyin amana, ya yi ba ya so a masa. Yana ganin cewa yan majalisa ma sun ba da dama ciwo bashin 1 trillion. Yasa aka ce ƙasashen waje suke cewa Najeriya wani irin abin nan ne, tana da arziki, amma ana ba su 1 trillion ɗin da za a bayar, za ka samu ba za a yi aikin kirki ba. Kuma ko kun faɗa ƙarya kuke yi, don ba za ku yi aikin kirki ba, kwashewa za ku yi. Bayan kun kwashe, in aka zo taron United Nations, shikenan kuma sai a ji ana jawabi ana ce a yafe mana bashi. Alhali wani yana cewa yana rubuce a hannunsu, sun ba ku bashi, sun san manyan ku ne suka kwashe, yana rubuce a hannunsu. Tunda akwai waɗansu hanyoyin da ake bi da nambobin da ake bi, za ka iya gane arzikin da mutum ya mallaka a duniya. Wallahi wani za ku gaishe yana zuwa zai zo ya shigo Azaren nan, ka gaishe abin tausayi, sai ka ji an ce maka yana da kamfanonuka a waje. Amma kuma a nan sai ga kawunsa ya lankwasa saboda yunwa, ko wata gwaggwansa ciwo ne ma ya kashe ta, amma yana da kamfanonuka a waje. Sai mutum ya fito siyasa ya ta fitar da kuɗi a banza, yana kashewa a banza. Shi yasa sai ka samu addu'an da za a masa mai kyau ba ta da yawa. Wa man yaj'al al-ma'ruf fi ghairi ahlihi yakun hamduhu zamman alayhi wa yuzmami. Na'am. Amma al-hala al-iqtisadiyya, amma hali na tattalin arziki na Larabawan jahiliya kafin zuwan musulunci, na'am, fatabi'at al-hala al-ijtima'iyya, to tana bin hali ne na zamantakewa, tunda babu zaman lafiya ina za a samu ƙarfin tattalin arziki? Yana da wahala a samu. Wa yatarihu zalika idza nazarna fi turqi ma'ayish al-arab.
Hakan yana bayyana ne in muka dubi hanyoyin rayuwar Larabawa. Fatijaratu, akwai kasuwanci, kanat akbara wasila, ita ce babbar hanya lil husuli ala hawaijil haya, domin samun bukatun rayuwa. Wal jawla at-tijariyya, amma yawon kasuwanci la ta tayassaru, ba zai yiwu ba, illa idza sada al-amn wa salam, sai idan an samu aminci da zaman lafiya. Wa kana zalika mafqudan, wannan kuma mafiya yawan lokaci wato rashashe ne fi jaziratul arab, a ainihin tsibirin Larabawa kafin zuwan musulunci, illa fil ashhuril hurum, sai a cikin watanni masu alfarma, kuma watanni huɗu ne kawai kacal. Kun ga ɗaya ma ya zo daban, guda uku ne suke jere, duk sauran yaƙi ne kawai da fitina. Sai kaga kasuwanci ba zai yi ba. Wa hadhihi hiya shuhuru allati kanat, waɗannan su ne watanni waɗanda suka kasance tuqadu fiha aswaqul arab ash-shahira, a cikin watannin ne ake ƙulla manyan kasuwanni na Larabawa, kaman Ukaza, kaman Zilmajaz, kaman Majanna wa gairiha. Manyan kasuwanni ne, amma mu yanzu muka tashi muna lissafin kasuwanni ai suna da yawa. A nan akwai Adamami ko? Akwai Harɗawa. Eh, ana maganar manya-manyan kasuwanni ba na abin nan ba. Manyan garuruwa su ba a ce suna da kasuwanni tunda su ko kusan kowace rana, ko da ke nan ma Juma'a, amma kasuwan hatsi ai ba Juma'a ba ce. Ka gani, waɗansu garuruwan za ka je ranar Lahadi ma ba za ka iya wuce garin ba, dole aka yi musu bypass. To su a lokacin Larabawa ba su isa su yi wannan ba. To yanzu inda aka zo aka tarwatsa a da irin su Birnin Gwari, su Zamfara da menene, waɗannan harkokin kasuwancin ana yi? Ba a yin su. Ƙarfi da yaji aka karya tattalin arzikin mutane. Wa amma sina'at, amma sana'o'i fa, fakanu ab'adal umami anha, su Larabawa su sun fi nesa daga cikin mutanen duniya kakab gaba ɗaya kan maganan sana'a. Su dai ba su kasuwanci, sai maganan kiwo, su ma 'yan tsiraru ne, balle noma, su kasansu daman ba ta noma ba ce. Yanzu ma in kaga lambu daga a ce kilomita 100, kaga gona kilomita 100, na'urori ne suke musu aiki. Bari buga muku misali mafi sauƙi. Balarabe zai sayi mota, zai zo ya ajiye ta, ba a samu tikare ɗan Najeriya ko ɗan Nijar ya je ba, zai iya barin motar nan shekara guda ba wanke ta ba. In ya ji ta bashi matsala kawai sai ya je ya jefar da ita a wajen gongon, ba ma zai saurare su ba, ya je ya sayi sabuwa. Idan ya zo ya rasa wanda zai wanke masa mota, ai ga nan duk wanda yake tafiya Saudiya yana gani. In dai ka je masallaci sallan isha'i da wajen kusan ko kuma da daddare ka je dawafi a Kaaba irin ƙarfe 11, 12, za ka samu duk mutanenmu ne a manyan hanyoyi suna ta wanke motoci. To shi in ya so zai shiga mota da ƙura gaba da baya da abin nan, kawai inda zai gani zai goge saboda tsabar lalaci. Gobe ma in ya zo inda kawai zai abin nan din zai goge. To kaga in 1000 ne ake bayarwa a wanke mota, shi idan ya zo in ya ga dama zai ba da 2000. To mutumin da yake samun kuɗi irin wannan barkatai, sai ka kamo shi ka dawo da shi Najeriya, ba zai nemi hanyar da sai ya koma ba? Ai dole ya koma. Wanda in kai ne a Najeriya kan 1000 nan sai an yi kwana 3 baka bashi ba. Kuna ta wallahi tallahi. Wallahi common abu wai goge mota da kaɗe mota Balarabe ba zai yi ba. Yasa ake samun masu wankin gida, masu wanke-wanke, masu abun nan. To kaga ko wannan duk wulakancin da za su yi maka dole ka haƙura. Dole ka haƙura. Allah ya kyauta. In dai wajen sana'o'i ne su ina, wannan ba layin su ba ne. Wa muzamu sina'ati allati kanat tujadu fil arabi, mafiya yawan sana'o'in da ake samu a wajen Larabawa min alhiyakati wad dibaga, na ainihin saƙa ne. Saƙa suke, suna saƙa abubuwa kamar saƙa na gwado, na kuma irin jakakkuna da abubuwan noma, wad dibaga, sai kuma jima, jiman abubuwa.
Ko da yake a nan da ya kamata ya ce akwai siyaga, akwai kira, sai dai ba su da yawa. Sai dai kawai abin da aka ce, ko a Madina waɗanda suke kira kaman cikin Yahudawa ne. Wannan shi ya tada rikicin abin nan ɗin Banu Nadir. Da musulmi da wanda ba musulmi ba suna kai kira waje guda. Akwai wata yarinya ta je da hijabinta, sai wani ya taka mata bayanta, ba musulmi ba, ya ta dariya. Taka mata hijabinta, sai ya zare. Ce me yasa kuka mun wannan wulakanci? Kamar irin da yan iskan nan, irin yara yan iskan nan. To akwai musulmi a wajen, me yasa kuka yi haka? Sai fada ya kaure. Fada fa tun daga kan yara kuma sai ya koma wajen manya, saboda sun yi wulakanci wa musulunci. Aka ce ba za a bar su ba. Ƙarshe sai da annabi ya tada su kakaf gaba ɗaya. To a wajen makeri ne abin ya faru. Wa gairiha kana fi ahli al-yaman wal hira da sauransu. Sai dai kuma sun kasance kaman a mutanen Yemen da al-Hira, su ne mutanen Sham. Mun karanta a can baya masharifi Sham da ɗaya gefen Sham, da yake Sham din tana da yawa. Na'am, kana fi dakilil jazira shay'un min az-zira'a. Mala ya ce ko da yake a cikin tsibirin Larabawa akwai azira'a, shine noma, wal harz da yan shuke-shuke, waqtina'il an'am da ainihin kiwon dabbobi da ɗan dama a waɗansu wurare. Wa kana nisa'ul arab, sai dai matan Larabawa kafa yashtagilna bil gazal, su kuma suna shagala ne da kaɗi na auduga. Shi yasa ake samun masu saƙa gwado na kayayyaki. To a lokacin ma ba kowa ne za gan shi da riga da wando ba, sai wani da wani. Ai ko a ƙasan nan ma haka ne. Shekaru 70 ko 80 ko 100 da suka wuce, in ka ga mutum da riga da wando lafiyayyiya, to ba ƙaramin mutum ba ne, balle a ce yana da guda uku ko guda huɗu. Wani za ka samu guda ɗaya da ita zai tafi gona, zai je masallaci, zai yi komai, ranar Juma'a ma da ita ce gwado da kibari kenan. Yanzu kuma sai gashi nan sai ga mutum guda ɗaya yana da kaya sun kai 50, kayan sawa kawai sun kai 50. Don baka gode wa Allah ba, mai za ka yi? Eh, lakin kanat al-amti'atu urdatan lil hurub, sai dai duk tarkacen kayayyakin da ake kerawa ana bijiro su ga yaki ne, in yaki ya zo duk zai tarwatsa su. Wa kana al-faqr wal ju'u, saboda haka da talauci da yunwa, wal ura da tsiraici, amman fil mujtama, ya mamaye kusan ko ina, yan tsiraru ne kawai suke jin daɗi. Wannan ya zama hakikanin capitalism din kenan. Eh, to wannan shine jahiliya. To sai dai na ƙarshe da zai kawo mana kafin ya ambaci nasabun nabi sallallahu alaihi wa sallam shine alakala ɗabi'u. Mun ambaci waɗansu ɗabi'un da ba su da kyau a can baya. A nan sai zai mana concluding da kyawawan ɗabi'un Larabawa, wanda idan ba Allah ya taimake ka ba, wani lokaci duk musuluncinka ba za ka iya yi ba, sai in Allah ya taimake ka. Shine darasinmu na gaba insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.